Littafin Balaga ko Sha'awa kashi na biyu. Alhaji yana zaune, ita ko Kausar tana tsaye tana wasa da hannayenta. Sai ga mahaifiyarta, wato Inna Habiba kenan, ta turo ƙofa ta shigo. Ta kalli Alhaji na zaune, ita ko tana tsaye. A'a Alhaji, kai da ‘'yar taka ce ake taɗi haka? Wallahi kin ga yarinyar nan har tana tambaya na wai na gane ta, ni kuma wallahi gaba ɗaya ban gane ta ba. Alhaji kenan, ai ka san Kausar akwai ta da surutu ne sosai, sannan kuma tana da gane mutane. To Alhaji ɗaukan kuɗi ya yi a aljihunsa ₦500,000, ya ce to Hajiya ga wannan. Ta ce a'a Alhaji, har da wahala haka? A'a ba komai wallahi. To shikenan, ni bari zan wuce ko sai an jima. To Alhaji, mun gode sosai. Allah sarki, wanda ya kamata ana muka dakata. Na gode sosai. Alhaji yana zuwa cikin motarsa yana zama, sai ga Kausar kuwa ta dimfaro sa. Aiko yana ɗaga idanuwansa ya kalli yadda Allah ya halitta a gun ɗin. Ba laifi sosai. Kausar ta cicciko sosai. Yarinya ce ƙarama amma kuwa ta cika yadda ya kamata. Lashe baki ya ce a'a, duk wannan kayan nawa ne? Ta ce Alhaji kenan, gaskiya ne. Kin ga irin wannan girman nonon naki, inda hannuna zai je kai in ɗan matsa shi ba ƙaramin daɗi zan ji ba. To Alhaji, me zai hana hannunka zuwa? In dai kana da buƙata ai za ka iya taɓawa. Kausar kenan. Kin san dai nan ɗan da cikin gidanku ne ko? Sannan kuma duk wani abun da ce zan yi, kin san dole za a iya ganin mu. Saboda haka in dai kin aminta da ni, kina buƙata muyi rayuwa, bari in baki waya. Ko kina da waya a hannunki? Ina da waya ƴar ƙarama a hannuna, amma sai dai babban waya gaskiya innan Kausar ba ta bar ni ba. To waye Kausar ɗin? Ni ce mana. To ai nima ai haka in ke gaya mata innan Kausar. Gaskiya ne. To amma dai ina ce akwai waya a hannunki. Akwai waya. To shikenan, sa namba na. A take ya bata numbansa ta yi saving. To shikenan, yanzu ki koma, zuwa nan da awa ɗaya zan kira ki, sannan zan gaya miki a hotel ɗin da nake. Kin gane? In ya so sai ki zo mu haɗu. Saboda kin san ya kamata a ce wannan tima-timan nonuwan naki in ji su a hannuna yadda suke, saboda kin san abubuwan ɗin sai a hankali. To shikenan Alhaji, ba komai wallahi, insha Allahu da gani. To ba damuwa, na gode sosai ko? To shikenan, ba komai. Allah sarki. Bayan sun gama sallama kenan ya juya zuciyarsa farin ciki. Ko ba komai za ta samu wanda zai dinga ƙaiƙaya mata ƙasan ɗan dabinonta. Don a yanzu haka ma da suke maganan nan ba ƙaramin sha'awan Alhaji take ji ba. Don ƙasanta a yanzu haka a jiƙe yake cakwaf da ruwanta na ni'ima. Haka ta ɗaga masa hannu alaman bye bye sai an jima. Komawa ta yi ɗaki, ta kalla zaman ɗakin ba zai yiwu ba. Ta shige toilet abunta, tana zuwa ta cire kayan jikinta. Hannunta za ta sa a ƙasanta, ta ji ruwa a ƙasanta ya ɓata mata fantinta, tsabar jarabanta da sha'awanta da yake cinta. Wani hawaye ne na masifan jaraba da yake zuba a idanuwanta. Haka ba don taso ba ya za ta yi, jaraba ne ya riga ya ci ƙarfinta. Haka ta ƙara yin wanka sosai, sannan ta ɗauko wani fanti ta saka a ƙasanta, sannan ta maida kayanta. Ta dawo falo ta zauna ta yi shiru abunta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Allah sarki. Gefen mahaifiyarta ko tana zaune da ita da sauran 'yan uwanta suna taɗi. Wai yanzu yarinyar nan sha'awa ne ya yi mata yawa haka? Don Allah ku ji min fa Aisha. Wallahi kuwa Na'ima ta ce wallahi kuwa Umma, ni gaba ɗaya abun ɗin ma mamaki ya bani. Ita ne fa ƙarama fa, ita ne fa a cikin mu fa ƙarama fa. Amma ce wai tana da masifaffen sha'awa irin haka? To ya za a yi? Kin san kowa da irin yanayin yadda halittansa yake, in ji Ummi kenan. Hajara ta ce to gaskiya kam, amma yanzu ya kenan za a yi? To ya kenan za a yi ya wuce kawai a aurar da ita. Wannan shine kawai abin da ya kamata. To waye saurayinta? Eh to gaskiya dai bata da saurayi. To ai ya kamata a mata saurayi. A'a, ta nema dai da kanta shine kawai. Saboda in aka ce za ka mata wani, kun san abubuwan sai a hankali. Ƙarshe bata zo bata amince da shi ba. Shine gaskiyar magana. To ya za a yi? Babu damuwa, hakan za a yi a hankali hankali har Allah ya ba ta saurayi. Allah sarki.
Wannan kenan. Alhaji Dauda na Ladi isansa ofis kenan yanzu ya ji ba zai iya zaman ofis ɗin ba. Kira mataimakinsa ya yi, ya masa taking over akan cewa yana so ya je unguwa. Kawai ya kula da komai da komai, duk abin da ya kamata kawai ya yi kafin zuwa gobe in Allah ya kai mu zai dawo. Mataimakinsa ya ce, "Okay sir, ba komai insha Allahu I will do my best, ba damuwa sai mun yi waya." Shikenan. Alhaji Dauda tun akan hanyarsa na tafiya hotel yake kiran layin Kausar. Ai kuwa bugu biyu zuwa uku ya shiga. Yana shiga har innan Kausar ta ɗauka. Ta kalla dai sabon namba ne. Dan Kausar akwai iya taku, bata sa suna akan namban ba. Har ta so za ta ɗauka kenan sai bata ɗauka ba. Ta ce, "Kausar, ana kiran layin ki fa tun ɗazu." Tana ba ta wayan already daman ta riga ta haddace layin a kanta. Tana ɗagawa ta kalla Alhaji ne. A hankali ta kara a kunnenta. "Assalamu alaikum ƙawata, kina gari ƙawata?" Shine ko flashing babu. "Ai wallahi da share numban ki ne wallahi. Kawai dai na san numban ne, shi saka in gane numban ki ne wallahi. Mara mutunci kawai." "A'a ai wallahi na so baran yi haƙuri ba ne wallahi. Kawai dai kin san duk mai haƙuri Allah ya tare da shi ne, shi saka wallahi na yi haƙuri amma ba da haka ba wallahi da ba zan yi haƙuri ba." Ita ko innan Kausar jin tana faɗan haka a waya ta ce, "Oh, dama ƙawarta ce." Fita ta kawai irin ko a jikinta nan ta share ta abun tana ta wayanta. Nan kuma gefen Alhaji ya ce, "Gaskiya ne. Irin wannan basajan gaskiya na gan shi sosai matuƙa. Ki ce dai har na samu matsayi sosai a zuciyarki wanda har za ki iya yin waya a gaban mahaifiyarki kuma ki sanja taku saboda kar ta gane." "To Alhaji, ai kai ɗin ne ka san na musamman ne. Ina fa ji da kai sosai a cikin zuciyata. Shi yasa nake so in zo in gwada maka irin ƙaunar da nake maka. Ina so in jiyar da kai daɗi matuƙa tunda har kai ma na fahimci cewa kai ma ɗan son jin daɗin ne." "Gaskiya ne Kausar, kamar kin san abin da yake raina kenan. Yanzu dai ka tura mini location ɗin wata, yanzu dai ka tura mini da location ɗin da kake." "A'a, yanzu ai bana ko ina. Kawai ina hotel mai suna Hon City, namba na 120. Kina zuwa kawai direct kawai ki shigo." "Allah ko Alhaji?" "Eh mana, ina nan yanzu haka ina jiran ki." "To shikenan, babu komai. Ina nan zuwa yanzu, ba damuwa." Haka haka kuwa suka yi, kowa ya kashe wayarsa. Yusuf na tafiya a motansa yana ɗan waƙe-waƙensa. Ai kuwa sai ya kalla Hajara. Hajara tana tsaye a bakin titi tana jiran mai adaidaita ya ɗauke ta. Sai ga Yusuf ya kunno kan motansa. Yana zuwa daidai saitinta har ya ɗan wuce da kaɗan ma ya dawo. "Sannun ki dai 'yan mata." "Yauwa sannu. Ya gida? Lafiya ƙalau. Ya kake? Lafiya alhamdulillah. Don Allah idan ba damuwa ina so na yi aikin lada." "To kamar na me kenan?" "Ina so na ɗauki wannan kyakkyawan ɗin na kai ta har inda take so ta je." Juyawa Hajara ta yi tana juye-juye. "To ina take ne?" "Ha haba don Allah, da ke nake ai. Ai ke ma kin san cewa kina da kyau." "Ok, ni ne wai?" "Ke ce mana, don Allah bismillah shigo mana." Ta ce, "To shikenan, na gode sosai." Shigowa motan ta yi, tana shigowa wanda daɗin ƙamshin turare ya buge ta a hancinta na jikin Yusuf. Saboda Yusuf gaye ne, ɗan gata, yana ji da kuɗi da kuma izza sosai. Yaron ya haɗu matuƙar haɗuwa. A hankali ya juyo da wannan kyakkyawan leɓɓansa wanda yake buɗe su tamkar yana tambaya ne kafin ya buɗe su. Ya ɗaura bakinsa yana cewa, "Barkanki dai 'yan mata, sannun ki fa. Gaskiya kina da kyau sosai matuƙa. Gaskiya na yi dace da yau in fito da sa'a in ɗauki wannan kyakkyawa a motata. Gaskiya yau kam farin ciki na na daban ne." A hankali Hajara ita ma ta buɗe leɓɓan bakinta ta ɗan kula idanuwanta ƙanana mai kama da na kuliya ta ce, "Gaskiya ne. Ni ma na gode sosai da in samu ɗan saurayi wanda ya taimake ni ina cikin rana." "Allah ko? Ƙwarai kuwa da gaske." A hankali Yusuf ya ce, "Gaskiya ne 'yan mata, gaskiya wannan kayan jikin naki ba ƙaramin kyau ya min ba." "Allah ko? Kai ma ai kayan jikinka ya yi kyau amma dai ai bai kai naki ba." Yusuf ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan cinyan Hajara ya ce, "Kalla fa nan yadda yake da kyau." Yana taɓa kayan ɗin yana ɗan matse mata jikinta da hannunsa. Aiko yana zuwa daidai kan Faffaɗan cinyanta da ya matse ta ce, "Wash! Ah! Wayyo!" Yusuf ya ce, "Ya dai ‘yan mata, haba kai ma bawan Allah, ya za a ce hannunka ya zo har daidai kan cinyana ban ji wani abu ba? Ai kai ma ka san ni ba dutse ba ce, dole in ji wani abun ɗin." Hmm, gaskiya ne. Dole za ki ji wani abu. Kawai kin san meye ne? A'a, sai ka faɗa. Wallahi ina ganin ki kawai na kalla matan aure. To daga kuma shikenan daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. To ya za a yi? Ke ma kin san ba ɗa namijin da zai ganki a rayuwa bai ji cewa kin burge shi ba. Gaskiya in ba damuwa ina son ki. Sannan kuma ina son ki ne so na aure. Don Allah ki taimaka ki amince da soyayyata. Wallahi ina son ki. A take ya ja birki ya tsaya yana kallon ta, yana mata magiya a kan lalle lalle ta amince da soyayyarsa. Ita ko abu ma gaba ɗaya mamaki ya bata. To ta ya za a yi haka? Daga haɗuwansu lokaci ɗaya ya ce yana son ta. Ta ce, "To gaskiya ni dai ya kamata a ce na yi shawari gaskiya kafin na amince da soyayyarka." Ƙara matsowa ya yi daidai ita, ya jawo ta sosai, ya rungume ta a kafaɗansa yana sauƙe ajiyan zuciya. Ya ce, "Kin san Allah? Yanayin bugun zuciya na shine yanayin bugun numfashina. In har ban same ki a rayuwa ba zan iya shiga wani hali. Don Allah ‘yan mata ki karɓi soyayyata. Don Allah ma meye sunanki ne?" Ta buɗe bakinta tana gaya masa cikin wannan daddaɗan muryar nata, "Sunana Hajara, Hajara, Hajara." Gaskiya sunan ya yi daɗi sosai matuƙa. Sannan kuma babu laifi. Hannunsa ya ɗauka ya sa a fuskanta duka biyu, yana riƙo kanta yana kallo a fuskansa, yana ƙare ma ilahirin suran ƙirjinta kallo wanda ya ciko ya ɗago yana tokaran wanda yake kai hannunsa wajen ɗin. A hankali ya dawo da hannunsa kan ƙirjinta ya ɗan shafa ya lumshe idanuwansa cikin sigar ya ji daɗin abin da ya yi mata. Ita ma ji ta yi jikinta ya wani zar, ya wani zuyi, ya wani dar. Tana jin yanayin yadda hannunsa yake tafiyan tsutsa a kan tudun ƙirjinta, yadda yake wasa da ilahirin ƙirjinta. Ko babu komai ta san cewa wannan jarababben ɗa namiji ne zai yi mata yadda take da buƙata. Don dama ita ma sha'awanta akwai, kawai dai ta ɓoye shi ne bai fito fili kamar na ‘yar uwanta ba. Amma har ga Allah tana son namiji jarumi jarababbe wanda a rana a bai hau kanta ba zai hau kanta sau uku zuwa sau huɗu. Sannan tana son namiji wanda a rana zai buga mata ruwa sau uku ko kuma sama da haka. Tana so ta dinga yin ihu a hannun ɗa namiji. Haka Hajara take buƙatan ɗa namiji. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata, mu haɗu a.